A sakamakon amincewa da hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa ta Najeriya ta yi da ƙarin kaso 50 na kuɗin data da kuma kuɗin katin kiran waya. Hakan ya sa wasu daga cikin al'ummar Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu, musamman game da hasashen da suke yi.
Sunana Lukman Abdullahi. A gaskiya wannan tsarin da aka kawo zai taɓa al'umman ƙasar nan baki ɗaya, saboda yanayin yadda ake fama da talauci da matsin tattalin arziki, kuma a ce a ƙaro wannan haraji na kamfanin sadarwa. Bisa la'akari ma ai dama an ƙara, kuma still yanzu abin da ake amfani da shi za a ga daga ATM na har data ba su da quality. To ina ga a ce an ƙara? Gaskiya ni a shawara na da zan ba da, da abin da gwamnati ya kamata a ce ta yi, ta ƙara wani tallafi a kan shi na gudun kada a ƙara wannan abin. Ragewa ma ya kamata a yi, ba ma ƙarawa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan abin zai taɓa mutane, zai taɓa al'umma sosai ba kaɗan ba, saboda yanzu ka harkar sadarwa ta shafi ma gaba ɗaya komai yanzu ta nan ake aiwatarwa. Mutane kowa ta nan yake yi, ai kaza, mu'amala da sauransu dai. Shawaran da zan ba gwamnati, ina mai ba gwamnati shawara, duk wasu harkan, duk wata hanya da talakawan ƙasarta za su ji daɗi, ta nema ta sassauta musu duk abin da ake buƙatar tallafi. Ina kira gwamnatin tarayya ta samu mutane sassauci akan kowane, saboda yanzu ana halin matsi.
Aliyu Usman, wanda aka fi sani da Ali Kwamanda, nan kasuwar Bacci. E gaskiya wannan abin gaskiya ba daidai ba ne. Tunda mu duk wani abu da za a ce wai za a yi ƙari, talaka tsakanin da Allah kansa take ƙarewa. Komai zai ƙari, yasa a baya na gaya ma cewar mu talakawa mu muke shan wahala. Saboda duk abin da aka ƙara sun ƙara kuma suna samu. Yanzu gashi ko a man nan su waye suke siyan man? Mai kuɗi na ruwansa da mai yanzu ya koma sola, ko ba haka ba ne? Amma mu da ta kasance ya zame mana dole za mu sa, za mu siyo mai, za mu yi meye, kamar yadda na gaya ma ɗin haka. Yanzu wannan abin da suke cewa za su yi, to dole kan namu za ta dawo. Datan nan kullum mu ne masu hawa, mu ne za mu tura zanen gado, mu tura labule a turo mana, mu yi magana ta data, mu yi menene. Yan kasuwa kenan ba yan. To yanzu ne abin da nake tunani ma, kamar mu da muke yan kasuwa, ina ganin yadda muke amfani da data ma mun fi yan boko ma wallahi.
Sunana Ibrahim Suleiman, amma sani na da Baffa. Ko a bayan datan namu ya muka ƙare ita, balantana a yanzu. Saboda ko a da ma dai ana dai manajin rayuwa ne a datan, saboda value in datan kullun ƙara ruwa yake. Kayan aka zarta kenan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu kafin ka samu mutum a waya ka mai magana ta turo online ka mai magana. To amma yanzu datan 1 gig, ina mai tabbatar maka yanzu ba komai bace. Yanzu datan 1 gig yanzu ya koma kamar half gig, 2 gig ya koma kamar half 1 gig. Saboda in dai mutum na mu'amala da data, ni yanzu ga gani kamar for yanzu wallahi sai ina rufe ido nake iya amfani da 1 gig a rana, amma 2 gig ne in dai zan saki in yi duk abin da nake so sai 2 gig ne. To ko 2 gig ɗin nan ko bai yi sauƙi ba, wani gurin ma in ka je application ɗin ma tsada zaka siye shi, charges ɗin kuma gashi kai abin da sai dai mai amfani shi.
Yadda kayayyakin amfanin yau da kullum farashin su ya tashin goron zabi da kuma yadda ake ƙara farashin mai, me yasa ba ku kallon halin da ake ciki, ku kuke wato nuna damuwarku akan ƙarin nan da ake ƙoƙari a yi na data nan da kuma katin waya?
Kafin a ƙara ɗin ya muke fama da data yanzu, balantana a ce an ƙara. Sai dai wani roƙon gwamnati ne kawai a duba mai da rahama dai a dai tausaya mana.
Ashir Yahaya Alƙasim. Inda ce sun shawarce mu masu amfani da kafafen sadarwa, ba za mu yi da wani ƙarin ba. Domin dalili shine, yanzu misali zan iya sa data ma a wayan nawa in tafa mai yin abu yi kamata su inganta kayayyakin su kafin su yi maganar ƙari. In a ce sun inganta kayayyakin su, kayayyakin aikin, zaka kira lokacin da ke son buƙatan ka kira wayan mutum ka same shi, ka kira ka same shi. In data ka buɗe lokacin da ke buƙatar ka yi abu a lokacin yayi, to za mu iya dacewa su ƙara wani abu akan yadda suke yanzu. Amma misali yanzu ba datan, in ma ka sa datan yanzu wani lokacin ma ba ta buɗewa gaba ɗaya. Ga haka mutum zaka ta kiran shi a waya, wayan ya ƙi tafiya, kuma an zo ana maganar ƙari. Kayayyakin aikin su dai mun sani cewa ba tun yanzu suka siye shi ba, kayan aikin su ya daɗe a ƙasa tun wancan lokacin baya kafin abubuwa su canja suka haɗa komai da komai. Yanzu kuma ba mu san me dalilin ƙarawan ba. Message kawai da suke mai wanda ba dalili a ciran ma kuɗi, ba dalili kawai amma message ba tare da kai amince cewa amma ba. Kawai haka nan zaka ga ɗit a wayanka an cire ma kuɗi. Ko kuma ka kira mutum kai ta hello hello hello, kuɗin ka na tafiya. Sannan kuma shi bai jin ka, kai baka jin shi. To iya wannan kawai ya isa a ce sun kobar ɗin magana ma'aikacin su ba, tunda kayan aikin su dai ba wai sababbi ne ba. Asalin abin da ya kamata su yi, su inganta kayan aikin ne tukuna kafin su yi maganar ƙarin kuɗi.
Amma baka ganin a Najeriya farashin komai ya tashi?
Ko da farashin gwamnati tashi, su yanzu ba su mana ba su ƙara ba su mana ba su inganta mana kayayyakin aikin su tukuna gaba ɗaya. Matsalan shi ne in a ce zaka kira mutum ma ka same shi a lokacin da ke buƙatan shi, babu laifi su ƙara.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ma ƙasar mu Najeriya da al'umman ƙasar mafita. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.